Salamu alaikum. Ranka ya daɗe, da farko zan so in ji sunanka da kuma matsayinka a wannan jiha tamu ta Niger.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Sunana Honorable Umar Ahmad, wanda ake sani da Dogon Koli. Ni na anan Rijau aka haife ni, nan na yi makarantar primary school da ta Islamiyya, na je Kwantagora, Ma'azu Ibrahim Commercial Secondary School Kwantagora. Daga nan na gama na tafi Zungeru College of Advanced Studies. Lokacin tana Ushishi. Daga nan na tafi Usmanu Danfodiyo University Sokoto. Bayan na gama nan na zo na shiga siyasa, kuma Allah ya sa na je member House of Reps 99 to 2003, 2004 to 2007 na yi chairman na local government. Na zo na yi state financial secretary na PDP shekara 8. Bayan nan na zo na zama on my own. Yanzu nan ni ɗan kasuwa ne.
To ranka ya daɗe, duk da matsayi da aka rirriƙa kuma ana taimakon jama'a. Kuma yanzu menene fatanka musamman ga matasa?
To fata na ga matasa, kowa ya san halin da ake ciki yanzu. Yanzu lokaci ne da yake matasa da ma ba matasa ba, kowa kuɗi aka samu rai. Kowa na son kuɗi, amma don Allah ina ba matasa shawara a neme su ta hanyar da ya kamata, a neme su legally. An san rayuwar yanzu ba ta yiwuwa babu kuɗi. To in ka tashi neman kuɗinka, ka nemi halal. Ka nemi halal. Mu kuma yi haƙuri da juna, mu kuma yi ma juna addu'a, mu yi ma ƙasa addu'a, don halin ga da ake ciki ba abin da ya rage mana sai addu'a.
Na'am, to ranka ya daɗe, musamman kai a matsayinka na ɗan kasuwa, ga yanayin yadda abubuwa, kayan masarufi da sauran abubuwa yadda suke tashin gwauron zabi. Shin ranka ya daɗe, kana ganin ina gizon take saƙa, daga gwamnati ne koko daga ku 'yan kasuwa?
Gaskiya gwamnati ta hi mu laihi. Saboda in ka duba abubuwan tallafi da yawa aka cire. Idan ka duba man fetur shine silla na hauhawan kayayyaki. Bayan wannan yanzu ga kuɗin wuta. Manufacturers yanzu duk wani mai producing abu sai dai ya aje gefe. Domin yanzu an ce wuta tana kilowatt da yana naira 66, yanzu ya koma 250 da wani abu. Yanzu ya za a yi, ya za a yi ka iya biyan wannan wuta? Ya za a yi? So saboda haka 'yan kasuwa suna da laihinsu, gwamnati tana da laihi, amma gwamnati ta hi laihi. Saboda ko duk ɗan kasuwanci dama ma'anan shi ai saye da sayarwa. Saye da sayarwa ko samu mai cikin shi ake nema. Yau in ka sayar ka faɗi, gobe ka sayar ka faɗi, ai jari ya ƙare. Amma in ka sayar dole ka ɗan nemi wani abu. To duk inda ake neman ɗan riban duk an daƙile. Yanzu nan in naira 20 ka hitar daga banki sai an caje ka wani commission can, za ka ta ganin alert na shigowa, an cire charges kaza, an cire charges kaza. Ka je ka sayan unit na wuta, abin naira 5,000 da za ka sayi da, yanzu sai ka sayi 20,000 da wani abu. To, a man fetur ga diesel. Diesel yanzu 1,500 da wani abu yake. To don haka kaga ba mai ko kasuwanci ya faɗi. Dole sai ka nemi wani abu ya hito. Saboda haka gwamnati ta fi mu laifi.
To ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga gwamnati na ta kawo ma ku 'yan kasuwa ɗauki, kuma ɗaukin da ta kawo muku tabbas zai iya shafar talaka a kai tsaye?
Tallafi, a mai da tallafi. Man fetur a kawo a mai da tallafin shi. Wannan electricity bill ɗin da tariff ɗin na electricity a garzaya a mai da shi yadda yake. In ma ba a mai da shi ƙasa ba, a mai da shi yadda yake. In ba a samu raguwa ba ma bisa ga yadda yake da, to mu koma yadda muke da. Shi ne mafita kawai ga kasuwancin Najeriya, ga talakan Najeriya. Waɗannan harajin da suka yi ma mutane yawa, yau kana yanzu harajin da ake biya ma wasu ma na hauka ne. Local government ta zo ta caje ka, state ta caje ka, federal government ta caje ka, kowa da nashi level ɗin. Sai ka gama kamar ana repeating ne, ana duplicating taxes. Abin da ka biya nan shi za ka biya can, shi za ka biya can. To Duk kuma sai ka ɗora su a cikin cost of production kafin wani profit margin ya to. Saboda haka kaga duk abubuwan a baka ga hannun dama ne a hanshe da hagu.
Na'am, to akwai wani lokaci da ita kanta gwamnatin take cewa za ta tallafa ma ku 'yan kasuwa. Shin wannan abu ya zo gare ku koko dai har yanzu labari kawai kuke ji kuma?
To gaskiya ni dai ban ji wani ba abin da ya shahe ni ko ya shahe na kusa gare ni dangane da kasuwanci ban ji ba. In ma tana yi ni ban sani ba, ban kuma ga wanda ya gani ba. Saboda haka ban cewa ana yi ko ba a yi. Duk da abin da ake tallafa ma 'yan kasuwa ni dai ban gani ba, ban ga kuma an yi ma wani kusa gare ni ba. Eh.
Na'am, to ranka ya daɗe, me kake yi ko wani irin ƙoƙari kake yi akan tallafa ma matasa musamman akan sana'o'i na dogaro da kai?
Shawarwari ne kawai ake ba su. Domin ka ce yau in kuma abin haushi ma yau in ka kira matashi ka ce ya je ya aiki sai ya tambaye ka wai sana'a me zai yi. To kai ka isa ka nuna ma wani sana'a da zai yi? To sai ya ce sana'a me zai yi, wani ma zai ce wai ka ba shi jari. An san ba a sana'a sai da jari, amma wasu wani kasuwancin akan shige shi ne a kukutsa a koya a gani tukun. Don wata sa'a in ka shiga sana'a ma da jari kafin ka iya ma jarin ya ƙare. Sau wata sa'a to matasan mu biyayya ne ba sa so yanzu. Yanzu in ka shiga ƙasan Inyamurai kake gani za ka ga yaron shago ya shekara 5, 6 yana gurzuwa. Yana gurzuwa a fanni wani fanni na koyon sana'a. At the end of the day ka ga sai ya zo ya free. Yau ko aiki ka ba ma ka ce ga vacancy ma sai ya tambaye ka wani irin aiki ne. Ya gani shin hanyar aiki ne da za a samu wani extra kuɗi ba a ba shi ba ko menene. Sai ya tambaye ka wallahi. Ko aikin gwamnati ka samu ka ce ma ga can ana recruiting kaza kaza, sai ya tambaye ka wani irin aiki ne. In ba EFCC ba, Central Bank, NNPC da sauransu ba sa so. Inda za su je su saci kuɗin mutane. Saboda haka kira na ga matasa shine ko me kake yi a duniya ka sa gaskiya, ka sa haƙuri, ka kuma nemi halal ɗinka. Aiki ba ka san inda arzikin yake ba. Yau in aikin kwasan shara aka ce ka zo ka yi, ka jarraba ka gani. Ka ga abin da Allah zai yi. Arzikin kowa da inda yake.
Ku na 'yan kasuwa.
Ai maganan guda ne. Isa wannan kaga bancin wannan yanzu gwamnati in ta samo mana security tsaro. Yau in za ka ɗauki 'yan kuɗi a ɗan kaza yanzu Allah ya sa ma an bar yawo da kuɗi. Amma ko bi hanya ka je ka yi wani abubuwa ka je ka dawo, ka yi harkan kasuwanci ka je ka dawo. Shine muhimmin abu. Ka cire ka sa kawai yanzu duk tafiyan da za ka yi hannunka na a gaba ne. Je ko za ka je ko za ka dawo. Sai addu'a kawai muke yi mu hau hanya. Tai. Saboda haka su kuma matasa abin da muke kira da su kada rashin aikin yi ya kai ka ga shiga harkar banza. Shi yasa tun da fari na ce a nemi halal. Yanzu in ka ga wasu 'yan yahoo ne, wasu 'yan 419 ne, wasu blackmailers ne, wasu menene ne, banda 'yan, to ka gani duka harkokin ya kamata mu mai da lamarin ga Ubangiji. Mu neme ta ga Allah don shi ke bawa. Duk wanda ka gani da wani abu Allah ne ya bashi. Ba rawa yayi ba, ba wani abun gaba. Saboda haka mu sa haƙuri mu nema ga Allah. Ta kuma gwamnati ta duba yanayin da talakawan ƙasa ke ciki. Yau garin kwake ma mudun shi yau 1004 ne. Ina talaka zai shiga? Yau kana kuri ka zo ƙauyen ku ziyara ka ɗauki 5,000 ka ba mutum. Shi yana murnan ya samu kuɗi, kai kana jin daɗi ka ba ɗan uwanka 5,000, 10,000, sai ya je kasuwa ya raina kanshi. Mudun dawa uku zai sai ya tafi. To dawa na ciwa babu makarabai ko masara na ciwa babu. To ka gani duka gwamnati sai ta shigo fa. Hakkinmu yana kan gwamnati. Wannan abun da tallafin ga da ake rabawa ni da za su bi shawarar mutane. A sai abinci a karya mishi farashi, a shigo da shi kasuwa mutum ya je da kuɗin shi ƙalilan ya so. Maimakon a ba da tallafi mutum guda a bashi buhu 10 buhu kahin wani ma bai san ma ana yi ba. So da talaka zai ji abun shine a kawo shi kasuwa a karya farashi. Talaka ya hima talaka sauƙi da duk wani abun da za a yi. A so abinci isasshe a baza shi ga 'yan kasuwa, a baza shi kasuwa cikin karyayyen farashi. Talaka ya zo da naira 200, 300 ya wuce da kwanon dawa, kwanon masara. Mudun shinkafa 500 ka zo da ita ka karɓa ka tafi. Ya hi da a ce wai an kawo tallafi buhuwa Wasu sun kwashe sun sa store.
Ina godiya ƙwarai, ranka ya daɗe. Ban sani ba ko akwai wani saƙo da ƙila ban maka tambaya a kai ba.
Ba wani sako ya kama na roƙo ga gwamnati dai wannan abubuwan da ce ta sassauta ma ƙasa, a sassauta, a sauko mana da abubuwa, a kawo tallafi, a mai mana da tallafin nan na mai, a cire kuɗin wutan nan, a ba mu tsaro. Allah kuma ya kawo mana damana mai albarka.